Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan karatun zan yi karatun ne zuwa ga 'yan aji ɗaya because yesterday, I think yesterday, na yi tambaya, ko dai first ne, na yi tambaya akan matsalolin kowa da kowa a cikin aji. So kowa da kowa dai sun faɗa matsalolinsu, kuma na fahimci cewa matsalar kusan guda ɗaya ce. And matsalar ita ce, akwai mutane da dama wanda suke nuna cewa su suna iya karanta abu amma kuma ba sa sanin me suke karantawa. Wasu kuma sukan ce su ba ma sa iya karanta abubuwan ma kwata-kwata. Kuma a baya, idan ba za ku manta ba, ai mun yi magana akan harfai guda 26 na Turanci, wanda daga bisani har muka zo muka ce akwai ɓangaren vowel sounds da kuma consonant sounds, wanda muka ce vowel sounds sun su ne wasila, consonant sounds sun kuma su ne baƙaƙe. Amma kuma na san da yawa daga cikin 'yan aji watakila wasu ma duk sun manta. To yau mun dawo da wannan darasin amma in brief, saboda akwai mutane da yanzu haka idan na fara dudduba shi, na fara karanta muku shi, wasu za su iya tunawa, wasu kuma ba su tuna ba sai an ɗan yi nisa kaɗan. To amma duk da hakan za mu yi ƙoƙarin kowanne harafi nuna muku yadda yake a cikin kalma idan ka ji shi ko kuma ka gan shi wata rana. Haka zalika kuma za mu zo kuma kan yadda su wasulan suke da kuma yadda su baƙaƙen suke. Daga bisani kuma za mu zo kan yadda idan ka gansu a haɗe, ma'ana wasali da baƙi, yadda ya kamata ka furta su. Okay. So waɗannan, these are vowels, waɗannan kuma su ne consonants. Su na saman nan su ne wasila, na ƙasan nan kuma su ne baƙaƙe. Na saman nan za a gansu guda biyar, na ƙasan nan kuma za a gansu guda 21. Ok, A, B, C, D, B, oh, afwan, akwai D a nan. Yawwa, ina ga kamar guda ɗaya ya bata. Akwai D a nan. Yawwa, ya zama 21 kenan. So A na zuwa a matsayin A, kamar yadda yake Arabiya. Bara muna duka nan, bara mu sa alifin duka nan, alif, alif, alif. Nan ƙasa alif ne, alif, alif, alif. So alif bi fataha mun sani A, A. Alif bi kisra, bi kisra E, and alif bi dhamma zai zo a matsayin U. Ga su nan da A da E da U. So sai kuma waɗannan kuma guda biyun nan, su waɗannan guda na farkon nan, a yadda ake furta su, ana furta su ne kawai a matsayin A, sai kuma E, sai kuma U. Amma akwai yanayin da ake samun kai a ciki wanda ake furta A ɗin nan a matsayin A. Akwai kuma yanayin da ake shiga ciki wanda ake furta U ɗin nan a matsayin O. Okay. Amma shi wannan a so ɗaya kawai yake zuwa a matsayin E, shine kawai E. So wannan ana furta shi a matsayin E ko kuma E. Yakan zo da furci guda biyu, a matsayin E ko kuma a matsayin E. Wannan E ɗin kenan. Sai kuma wannan yana zuwa ne a matsayi guda ɗaya, O. O ɗin nan kawai a haka yake zuwa, O, O. To kaga wannan yana da furici guda na biyu, A da A. Wannan na zuwa a matsayin guda ɗaya kacal, E. Wannan kuma na zuwa a matsayin U ko kuma O. So gabaki da duka idan kaɗa zai baka A, E, I, O, U. Mun gane? To. Sai kuma consonant sounds, waɗanda suke kira, wanda muke kira baƙaƙe. To nan za mu zo mu duba dukkanin waɗannan baƙaƙen guda nawa ne, so nawa, a wani irin yanayi nawa ne ake furta su. Na farko muna da ba. Ba.
Ana furta ta a matsayin ba guda ɗaya kacal. C ana furta C a matsayi biyu. Na farko ana furta C a matsayin S, sai kuma a furta ta a matsayin K. Mun gane? Mun gane? C na ana furta C a matsayin C, ma'ana C yadda yake, ko kuma H. To, sai kuma F. Ita F ana furta ta a matsayin F. Duk wanda kuka gana suka dot a sama, ina nufin ina rubuta ɗaya ne, so ɗaya ake furta shi, ko kuma ce yanayin ɗaya ne kawai yanayin furcinsa. F ana furta ta a matsayin F, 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 F. Sai kuma G, ana furta G ɗin nan a matsayi a yanayi guda biyu. Ana furta G a matsayin G, G, G misali, ko kuma a furta ta a matsayin G. Kun ga wannan ai na zagaye saboda ana furta ta a matsayin wannan. Duk wanda kuka na zagaye, to ana masa furuci ne a yanayi biyu. Sai kuma H. H kuma ana furta ta ne a matsayi ɗaya, ana furta ta ne da harafi ɗaya kawai, ko kuma ce da yanayi guda ɗaya, ha, ha. Sai kuma J. J, J kuma ana furta ta a matsayi guda ɗaya, J, J. To, ko kuma a ce ja, a ce for example a ce ja a bi fataha ja, misali za ka yi cewa ja bi kisra ji, ja bi damma ju, di yadda ka dama. Ko a ce J bi damma ko J bi kisra, duka ɗaya ne. Sai kuma K, K ana fita K ne a matsayi guda ɗaya, da ko kuma a ce a yanayi ko harafi ko yanayi guda ɗaya, K. Sai kuma L, ana furta L ne a yanayi guda ɗaya, le, la, L, la, la, li, ko kuma lu ko lu, duka yadda ka faɗa shi duka ɗaya ne, amma duk da ka ga L da la za ka furta shi. Sai kuma M, ma, N, na guda ɗaya, P, pa guda ɗaya. Sai kuma Q guda ɗaya, like queen, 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 sarauniya, queen. Misali shine nan gurin, bara rubuta muku misali. Wannan ya ƙare ashe. Queen, sarauniya, shi ma ana masa furici ne da yanayi guda ɗaya. Sai kuma R, shi ma yanayi guda ɗaya. Sai kuma S. To, shi kuma wannan S ɗin nan shi ma ana masa furici da yanayi guda ɗaya, shi ma yanayi guda ɗaya. Sai kuma T, shi ma yanayi guda ɗaya. Sai kuma V, yanayi guda ɗaya. Sai kuma W, shi ma yanayi guda ɗaya, wa. Wannan V, va, wannan T, ta, wannan S, sa, wannan R, ra, W, wa. X ɗin nan shi ma yanayi guda ɗaya, X, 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 ko kuma ce yanayi guda biyu, saboda yakan zo a matsayin X kuma yakan zo a matsayin Z. So idan misali kamar kaga akwai ta kalma da ake ce mata xylem, ma'ana Xylem, xylem. Ba za ka ce X yilem ba, sai ka ce xylem. So wannan za ka yi furta ta a matsayin X, kuma za ka yi furta ta a matsayin Z. So akwai kalmar za ka furta a matsayin X, shine kamar a ce X-ray. Mun gane ko? X-ray, ita ma X-ray nan kalma ce, X-ray. Sai kuma Y za ka furta ta a matsayin Y, ya guda ɗaya. Sai kuma Z ana furta ta a matsayin guda ɗaya, Z. So a nan gurin muna da baƙaƙe baƙaƙe duka guda ɗaya, baƙaƙe baƙaƙe duka guda ɗaya. So tambayar anan ita ce, to menene zai zo ya faru idan an haɗa baƙaƙe guda biyu, ya ake furta su? To misali za mu ɗauki kalma ga wannan S, idan muka ɗauki baƙi H muka haɗa da S, kaga zai ba mu ke me kenan? Sh.
Zai ba mu sh. Idan muka ɗauki h muka haɗa da t, to shi ma nan gurin zai ba mu harafi ko kuma zai ba mu harafai guda biyu, ko kuma a ce baƙaƙe guda biyu. Ma'ana th zai ba mu c ko kuma v, ma'ana fi ko kuma v. A larabci da yake da cewa thumma da kuma zalik. So abin da ke faruwa kenan idan an ka ƙara h zuwa ga wannan t ɗin nan. Misali ko kuma ce misalan waɗannan su ne, misali ka ga inda aka rubuta thank you, th, ba thank you ba ne ba, thank you. Mun fahimta? Thank you. To, so za mu tsaya iya waɗannan kawai guda biyun nan, wanda ina ga aji na gaba, karatu na gaba zan zo in ɗauko yanda ake haɗa baƙaƙe guda biyu, wani irin sound, wani irin baƙaƙe kuma wani irin baƙi a wani irin harafi ake samu idan aka haɗa baƙaƙe guda biyu. So akan ba zai shi sa ba zan yi nisa akan wannan ba, saboda akwai karatun da nake so mu ɗan ƙara gaba da ku. Shi yasa ba na son in zo in fara haɗa baki da baki magayyar furci daban zai ba mu, saboda idan ka haɗa baki da baki zai baka furci daban, kuma shi ma ɗin duka furci ne na baƙaƙe. Saboda haka ba zan ɗauko baki ɗaya da kuma wani baki na haɗa mu ci gaba da haka ba, saboda zai ɗauka mana lokaci sosai. Amma na muku alƙawarin cewa a darasi na gaba za mu zo kan wannan ne insha Allah. So yanzu za mu zo mu tsaya, za mu yi magana akan syllabus. Me ake nufi da syllabus? Dalilin nisa na ce yau zan yi syllabus shine a taƙaice ko in ce takamaimai, dalilin shine akwai mutanen da za su ganin kalmomi, amma dalilin da yasa ba sa iya furta waɗannan kalmomin shine ba sa kasafta waɗannan kalmomin nan zuwa ga baƙaƙe. Ba sa kasafta wannan kalmomin nan zuwa ga baƙaƙe. Misali, daga inda aka ce baƙi ya fara, baƙi ya fara ya haɗe da wasali, to za a ce a syllable guda ɗaya kenan. Za mu iya cewa syllables guda ɗaya kenan. For example, kalmar Kabiru. To wannan kalmar za mu kasafta ta gida nawa kenan? Za mu kasafta ta gida uku. Akwai ka, akwai bi, akwai ru. Kun ga guda uku ko? Wannan ɗaya, wannan biyu, wannan uku. So haka za mu zo mu kasafta waɗannan kalmomin gabaki ɗaya. Shi yasa na yi wannan hyphen hyphen ɗin nan a jiki. Academy. A baya na ce IC ana furta a matsayin me? Ka. So wannan ba za ka zo ka ce a sadami ko kuma ka ce academy, no. Academy. Academy. To kun ga wannan D, bismillah. To kun ga wannan D A, kaga wannan ta zo a nan gurin ai. Kaga wannan I ce. Kaga A A A E ko kuma A. Yes, wannan dukan zo da furici guda uku. Academy. Wannan Y ɗin nan na ce tana zuwa a matsayin yi, ba za ku manta ba. Academy. Kun gan shi nan academy. Academy shine kamar a ce makaranta kenan. Understand. Understand. Wannan guda uku ne, saboda ba za ka ce st da and ba, no. St ba baki ba ne mai zaman kansa, baki tare da harafi mai zaman kansa, ko kuma ce baki tare da wasali mai zaman kansa. A on, kaga wasali ne da baki.